الرجيم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. وبعد، يقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu a wannan masallaci na gidan zaki da ke wannan gari na Marawa domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darurukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya mana buɗe cikin abin da muke karantawa. Yau muna 5 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 22 ko ga watan biyu miladiya ta Nabi Isa ta Maryam shekara 2026. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, suratul Nisa'i. Jiya mun kwana da karatunmu ina ganin aya ta 85. To, karkare tafsirin ta ba lokaci ya yi mana halin nashi. Haka za mu maimaita ta sai mu ci gaba insha Allah. Allah ya ce man yashfa
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan, dukkan mutumin da yayi kyakkyawan ceto, ya taimaka, ya yi beli, ya kulla kuma nasibun minha, yana da wani rabo na lada saboda wannan kyakkyawan ceto da ya yi, saboda wannan taimakon da ya yi. Man yashfa shafa'atan sayyi'atan, haka kuma dukkan wanda ya yi mummunan ceto, ya yi mummunan taimako, ya kulla kiflun, yana da nauyi min da gare ta. Kana Allahu ala Ta Allah ya kasance mai sa lokaci ga dukkan. Jiya ne gwargwado mun yi bayani dangane da ni ake kira kyakkyawan ceto da kuma sakamako na wanda ya yi wannan kyakkyawan ceto zai samu da kuma kalolinta da rubutanta. Abin da ya rage muna musan menene mummunan ceto. Sai malamai suka ce idan an ce shafa'atu sayyi'a, kullu wasilatin fil batil, duk wata tsaka-tsaka da mutum ya shiga, ka shiga tsakanin wani da wani, kuma dangane da abin da yake shirme, dangane da abin da yake batil, ƙarya, ba daidai ba, aiki ne na banza, au i'anatin ala zulmi, ko kuma ka shiga ka taimaka tsakanin wani da wani, kuma wannan taimakon bisa zalunci gare shi, au taqdim ghairi mustahiqi, ko kuma ka yi iya ƙoƙarinka ka taimaka don gabatar da wanda ba shi ya cancanta gabatar ba, au ta'til haqqin wajibi, ko ka shiga ka taimaka ganin ka yi cutar da wani haƙƙi da addini, mai wannan haƙƙin ya rasa shi, wanda ba shi adda shi ba shi ya same shi. Yanzu abin da kai sunan shi a shafa'atu sayyi'a, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa wanda ya yi ta to yana da nashi yanki na zunubi. Za ka sai mu kiyaye. Malamai suka ce irin wannan mummunan taimako ko ceto tana da nau'uka kamar yadda kyakkyawa take da su, mun faɗa a jiya. Daga cikin ceton da ake kira mummuna ko taimakon da ake kira mummuna, wanda in mutum ya yi shi zai samu zunubi ne cikakke a wurin Allah, in dai bayani Allah ya yi mai ba kuma Allah ya yi, Allah ya yi ba. Na farko akwai at-tawassutu bi isqati haqqin min hududillah, ka shiga tsakiya domin kayar da wani haƙƙi daga cikin wato hudud na Ubangiji madaukakin sarki. Doka ce ta Allah, sai wani ya taka ta, sai aka ce za a hukunta shi bisa hukuncin da Allah ya tsara a wuri ko manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsara. To sai kaga kai kana da bakin magana a inda za a zartar da wannan hukunci, sai ka ce wani mu ne, don haka kada a zartar mai da wannan hukunci. Yanzu suna abin da kai a shafa'atu sayyi'a. Ko kuma abu na biyu, malamai suka ce asayu, mutum ya iya ƙoƙari ne lilqa insani min haqqi ghairi, domin ya ɗauki haƙƙin wani ya ba wani. Wannan naka ne, ba shi yake da haƙƙi ba, amma tun da kana da ikon ka mallaka mai wannan haƙƙi, sai kai ruwa da tsaki ka karɓe haƙƙi daga mai shi, ka ba wanda ba shi da haƙƙi ba, saboda naka ne, dan uwanka ne, wato shi yasa za ka yi wannan taimako. To abin da kai sunan shi a shafa'atu sayyi'a, wanda Allah ya za ka samu laifin da cikakke. Sura ta gaba ko kama ta gaba ko nau'i na gaba, malamai suka ce yana daga cikin ashafa'atu sayyi'a, mummunan ceto, himayatu zalimin min al-huquqi, kare azzalimi daga wato a yi masa min al-uquba, daga hukuma. Azzalimi ya yi zalunci, sai aka kama shi domin a yi sakayya irin abin da ya yi. Irin sai kai tsaye lalle ba za a hukunta wani ba, duk da ba zalimi ne, ya zalunci dukiyar mutane, ko ya zalunci mutuncin mutane, ko ya zalunci lafiyar mutane. Wannan abin da kai sunan shi a shafa'atu sayyi'a, wanda kuma ana nan ana yi. Nau'i na gaba a tawassutu fi rishwa, ka shiga tsakiya domin bayar da cin hanci. Na ce cin hanci wato ga masu haƙƙi, amma kuma ga waɗanda suke son wancan haƙƙi, sai ka shiga ka bayar da wani abu a karɓe haƙƙi daga masu shi, a bayar da shi ga waɗanda ba su da shi ba, saboda wannan abin da ka ba su da ake kira a shi cin hanci Kai da kake da tsakiya a hanci ya ce to abin da kai sunan shi ash-shafa'atu as-sayyi'a. Shi yasa Allah ya ce wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, dukkan mutumin da ya yi mummunan taimako, ya kula kiflun minha, yana da rabo na zunubi saboda wannan mummunan taimakon da ya yi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Hadisi ya zo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Qurayshawa akwai wata mata da ake kira al-Makhzumiyya, sai ta yi sata. Tana da girma a cikin kabilar Quraysh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar mata da hukunci na yanke mata hannu. Suka ce, haba, in girma irin Makhzumiyya za a yanke mata hannu? Ya kamata a je a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana, wato ayi ash-shafa'atu sayyi'a. Sai aka taru aka ce, wane ne yake da yaƙin rai na yi wa manzon Allah magana a kan cewa a dakatar da wannan hukunci? Sai aka ce, ai ba mai yaƙin rai wanda zai yi wa manzon Allah magana irin wannan kes sai Usama da Zaid, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo wajen Usama, aka wani ga buƙata, ana so a zo a ceci wannan bawa baiwa Allah da yanke mata hannu. Sai Usama ya ce ba matsala, zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Usama kuma sai ya je wajen manzon Allah ya masa magana cewa wannan domin Allah Makhzumiyya mace ce mai matsayi a cikin mu, za ka bai kamata a yanke mata hannu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Usama, yanzu Usama ka kai matsayin Allah ya ce shari'u in an samu babban mutum ya yi sata, ba mai kuɗi, ba mai mulki, ba wani yake mallaka. Annabi ce, wai Allah, na rantse da Allah, law anna Fatimata, inda Fatima binta Muhammad, yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarqat, ta yi sata, laqata'a Muhammad yadaha, wallahi sai Annabi Muhammad ya yanke mata. Kuma sai waye? Dukkan abin da yake ba daidai ba, ko ni matsayin ka a wurin, kar ka sa bakin ka, ka sa baki domin daidai ta tabbata, amma kar ka sa baki saboda rashin daidai ya tabbata. Kuma irin wannan mummunan ceto tana nan ana yin ta a cikin al'umma, musamman lokacin wannan dimokuraɗiyya tana tashi, sai ka ga kowa yana abin da ya ga dama, saboda ya san cewa duk inda ta kai ɗan fatin su za su ɗaure mai. Je ka yi duk abin da kuka ga dama, ku je ku yi, mu za mu yi magana insha Allah. Mu yi magana akan ka iza mutum ya abin da ba daidai ba, abin da Allah ya hana, manzon Allah ya hana, sannan kuma ka ce ku za ku yi magana. Za ku yi magana, ku ko Allah zai yi magana da ku. Domin wallahi buƙatar ku ba za ta biya ba. Ku ce su yi abin da a daidai, in sun kai abin da ba daidai, wallahi babu ruwa. Kuma idan kuka ce mutane su yi abin da yake daidai, to wannan shi zai sa ku masu gidajensu ku samu abin da yake daidai. Domin yi wa Allah daidai shi ke sa Allah ya ma daidai, abin da ake kira aljaza'u min jinsil amal. Amma idan ka ce duk abin da kuka ga dama ku je ku aikata, sai ba Annabi ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda yayi yadda yake so sai ya ga yadda ba su. Abdullahi dan Abbas yake cewa in an ce ash-shafa'atul hasana hiya al-islahu bainan nas, wash-shafa'atu sayyi'a hiya al-mashi bin namima bainan nas. Fassara da Abdullahi dan Abbas yayi kyakkyawan ceto kenan da kuma mummunan ceto. Yace kyakkyawan ceto shine ka iya ƙoƙari ka gyara tsakanin mutane, mutanen da ka san ba jituwa tsakanin su, suna gaba wa juna, sai ka yi amfani da dubaru ganin cewa ka shirya su, sun dawo suna ɗasawa da juna. Wannan shine kyakkyawan ceto da Abdullahi ibn Abbas. Ya an ce shafa'atu sayyi'a, mummunan ceto kuma shine ka riƙa yawo da gulma tsakanin mutane, mutanen da ka san suna ɗasawa da juna, sai wannan ya bakanta ma ne, sai ka yi iya ƙoƙarin su ka raba tsakanin su. To in ka yi hakan, Allah ya ce za ka ga mummunan sakamakon. Ibn Qayyim, Allah ya ji shi da rahama, ya ce kullu man a'ana ghayrahu, in ana maganar kyakkyawan ceto, Dukkan mutumin da ya taimaki waninsa ala amrin, akan kowane irin lamari, bi qawlin, yasa baki ne, aw fi'lin, ko yasa yayi aiki, faqad sara shafi'an lahu, ya zama na biyu ga mai wannan buƙata. Yace wa kullu man a'ana ghayrahu ala amrin, dukkan mutumin da ya taimaki dan uwansa akan wani al'amari, bi qawlihi, yasa maganarsa, aw fi'lihi, ko yasa gangan jikin shi yayi wani aiki, faqad sara lahu shafi'a, ya zama wato na biyu gare. In abin da ya taimaka ya tabbata alkhairi ne, zai samu kyakkyawan sakamako. In kuma muni ne, zai samu mummunan sakamako. Allah ya kare. Al-imam an-Nawawi yake cewa yustahabbu shafa'atu li ashabil hawaij. Tsaya da kyau saurara. Duk mutanen da ka san suna da wata buƙata al-mubaha, wanda wannan abin ko wannan buƙata da suke da ita shari'a ta yarda da ita, halacce, ko da ku ba wani aiki ne da za a samu lada ba, to sai kun ka taimake su kun yi abin da yake mustahabi. Sawa'un kanat shafa'atu ila sultani, ceton nan a wurin shugaba ne, suna da buƙata wurin ciyaman, matsayinsu bai isa ya kai wurin ciyaman ba, kai ku kana yi zuwa wurin ciyaman ka faɗa mai gasuwa ne suna da buƙata kaza, to in kai haka kana da kyakkyawan sakamakon ka a wurin Allah. Suna da buƙata wurin ɗan majalisa, matsayinsu bai kai su ga ɗan majalisa ba, ko sun je ba lalle wani su samu karbuwa a wurin shi, amma kai maganar ka tana da shi mashigi wurin ɗan majalisa, sai kai iya ƙoƙarin ka ka faɗa mai sawa suna da buƙata iri kaza, sai buƙata ta biya, kana da kyakkyawan sakamako a wurin Allah madaukakin sarki. Suna da buƙata zuwa gwamna, ba su iya ganin gwamna, ko sun je ba lalle ba ne a saurare su, sai ka jagoranci su sai inda gwamna, suka karanta buƙatar su, buƙatar ta biya ko bata biya ba, kai dai kana da kyakkyawan sakamako. Shi ne yake cewa sawa'un kanat shafa'atu ila sultan wa wali wa nahwihima am ila wahidin min an-nas, ko zuwa wani daga cikin mutane. Sawa'un kanat shafa'a ila sultan fi kafi zulmin, zalunta su ne za a yi, sai ka faɗa mu wanda abba sai ya hana wannan zalunci, aw isqati ta'ziri, ko kuma wani ne za a ladabtar sai ya tuba, kuma aka ce sai an zartar mai da wannan ladabin, sai kai iya ƙoƙarin ka tuba ya tuba, sai aka yaki mai, aw takhalisi aqali, da kyakkyawan sakamako. Haka malamai suka ce ya halatta a yi ceto fil hudud ma lam tabu sultan, wani ne an zartar mai da hukunci, ko kuma ya yi abin da za a zartar mai da hukunci na shari'a musulunci ba, sai kuka yi ƙoƙarin kuka cece shi kayan wannan hukunci ya kai zuwa ga basaraki, kun yi daidai kuma Allah zai ba ku lada. Saboda hadisin Amr bin Shu'aib an abihi an Abdullah bin Amr bin As radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ta'afu hududa fima bainakum fama balagani min haddin faqad wajaba. Annabi ya ce ku yi ƙoƙarin yaƙi dokoki da kuka taɓa ma junan tun kafin abin ya kai wurina. In abin ya kai wurina sai fa an zartar da hukunci. Allah ya samu gani. Akwai bambanci tsakanin ceto na duniya wanda muka ƙara bayani a kai da kuma ceto na lahira. Ceto na duniya shine abin da muka yi bayani wanda kowa yana iya yin shi, amma ceto na lahira Allah ne mallakarsa, kuma sai wanda ya ga dama ya sa a matsayin mai ceto sai ya sa shi, kuma sai ya yi da wanda za a ceta. Allah ya sa mu gane. Sai Allah ya ce:
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah ya ce wa idza huyyitum, idan aka gaida ku, bi tahiyyatin, da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsani minha, kuma yadda wata ta fi ta kyau, aw rudduha, ko kuma yadda yake ta. Inna Allah kana ala kulli shay'in hasiba.
Lalle Allah mai bincike ne akan dukkan komai. Yan uwa, yana daga cikin shari'a musulunci wadda ta sha bamban da sauran wasu shari'o'i da wasu addinai suka zo su, shar'anta gaisuwa, kuma gaisuwar nan mai ɗauke da sunan Allah. Shari'a ta musulunci kadai ta zo da wannan gaisuwa. Wace irin gaisuwa ce? Ga ta nan wanda muke ma junanmu: assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan al'umma kadai ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take banta da ita. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma hasadtukum yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salam wa ta'min. Yahudawa ba su kyashin ku dangane da komai, ma'ana Yahudawa suna hasada ku, amma inda suka yi hasada ku, gaisa juna da kuke yi da wannan lafazin na assalamu alaikum, saboda ba su da shi, ba karantar da su shi ba, ballantana su yi aiki da shi. Ku al'umma ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku kadai Allah ya ba wannan lafuzza na gaisuwa waɗanda suke kunshe da addu'a, kuma in kuna karanta su kuna ibada ne za ku samu lada. Assalamu alaikum. Don haka tun da ba su da wannan, sai zama suna hasada ku. Yahudawa ba su son su nuna cewa assalamu alaikum. Ƙwarai kuwa, haka abin yake. Ba wai Yahudawa, hatta da Kiristoci ba su son wannan gaisuwa da muke yi. Wani ɗan uwa yake cewa ɗan kasuwa ne, to duk wata arniya ta kira shi ta waya, sai ya buɗa da sallama, assalamu alaikum. Ita kuma ta sallama. Ranar yana kiranta, assalamu alaikum, ta ce kayi wa kahira sallama, saboda wai cin zai. Da haka Yahudawa suna hasada mu bisa wannan sallama da muke ma junanmu. Wata amini kuma suna hasada mu akan cewa amin da muke yi. In mai karanta Fatiha ko mai sallah shi kadai karanta Fatiha, ƙarshe zai ce wala dallin, sai ma musu ce amin, ko mai sallah shi kadai ce amin. Wannan amin da suna hasada mu akai. Babu wannan gaisuwa da Allah subhanahu wataala ya ba mu wanda muke ma junanmu, to mu gode ma Allah a kanta. Ibada ce, addu'a ce ta samun zaman lafiya muke ma junanmu. Abinda ma'anarta da kace assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Wannan assalam suna ne na Allah wanda yana nuna kuɓuta daga aibi. Ma'ana lokacin da nace ma assalamu alaikum, ina maka addu'a ne, sunan Allah assalam yayi aiki kanka, wanda yana nufin kuɓuta daga aibi. Duk abin da yake aibi, duk abin da yake ba a jin daɗi ne, ina roƙon Allah ya kuɓutar da kai daga shi. Jama'a, akwai hikima cikin ko babu? To mu gode ma Allah. Abi Hurairah yake cewa kai haƙƙi ne na musulmi akan musulmi, in ji Annabi, in ka haɗu da ɗan uwanka musulmi kai sallama. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa haqqul muslimi alal muslimi sittun. Haƙƙin musulmi akan ɗan uwan shi musulmi guda shida ne. Na daga ciki sai Annabi ce idza laqitahu fasallim alaihi, in ka haɗu da shi kai sallama. Babu magana gaba, ballantana kuma yayya ko wani abu. In dai shi yana ɗaukar sunan musulmi, ka haɗu da shi, lokaci mai assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muke, wannan suna na assalam suna ne da cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Shi yasa muke jingina sunan wasu ƴaƴa zuwa gare mu, muna cewa Abdussalam, bawan assalam. Waye assalam? Allah. Ai Allah ya faɗi wani ya ce huwa alladhi, huwallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Kaga assalam suna ne na Allah, kuma shi ne muke wato ainihin gaida junan, muna junan addu'a. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kunna nusalli khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam, in muna sallah bayan manzon Allah, fa naqulu, sai manzon Allah ya ji muna cewa assalamu ala Allah. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce a ku daina cewa assalamu ala Allah, ai inna Allah huwa salam, Allah da kansa shine assalam, walakin qulu at-tahiyatu lillah. Sai aka koya musu gaisuwa. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa shi wannan suna na assalam Wanda muke ma junanmu addu'a da shi yayin haɗuwa suna ne na Allah madaukakin sarki. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa assalamu ismun min asma'illahi ta'ala. Shi assalamu suna ne daga cikin sunayen Allah. Sai Annabi ya ce wada'ahu Allahu fil ardi, Allah ya kawo shi ya ajiye a cikin ƙasa domin mu karanta mu junan mu sallama da shi. Sai Annabi ya ce fa afshu salama bainakum, wannan assalam aje yana yaɗuwa a cikin ka haɗu da ɗan uwanka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ka shiga gida, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ka shiga shago, assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk inda ka je ka haɗu da ƴan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Umarni ne na manzon Allah a yaɗa wannan suna a tsakanin musulmi. A malamai suka ce in ka haɗu da ɗan uwanka ka fara mai da sallama sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mustahabbiya. Kenan in kai za ka samu lada, ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ba kai ba, ka ne muna da tarbiyya, sai dai ba ka da zunubi. Amma idan aka yi maka sallama ka karɓa wannan sallama, wajibi ne. Idan ba ka karɓa ba, kai zunubi za a rubuta ma. Shi wanda ya ma sallamar ya samu lada, in bai yi ba ya nuna na ladabi, amma ba za a rubuta masa zunubi ba, sai dai ya rashi lada. Amma kai da ake wa sallama, idan baka amsa ba, to kana da zunubi. Bisa hasken wannan aya, malamai sun yi bayanin cewa mutum ya fara yi maka sallama sunna ce mai ƙarfi, musulunci ya kwaɗaitar a kai, amma mayar da sallama ba dole ba ce. Aka ce me dalilin ku? Suka ce wannan aya da muke kan fassara, Allah ya ce wa idza quyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Idan aka gaida ku da wata gaisuwa, wace gaisuwa ce a nan? Ita ce assalamu alaikum. To kuma yadda irinta, an ce muku assalamu alaikum, ku ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh, to kuma yadda wadda ta hita. Aw rudduha, ko kuma an ce muku assalamu alaikum, kuma yadda irinta. Kaga cewa wato idza quyitum bi tahiyyatin fa hayyu ila ne fili ne wanda ya ƙunshi umarni. Shi ko umarni idan ya zo a shari'a yana hukunta dole sai an aikata shi, sai ba in an samu wata alama wadda ta nuna wannan umarnin ba wajibi ba ne. Sai malamai suka cewa an samu magana daga malamai kamar yadda Ibn Abdul Barr yake cewa an yi ittifaqi da Imam Al-Qurtubi sun wannan cewa an yi ittifaqi cewa mayar da sallama wajibi ne. Idan aka yi maka sallama sai kai shiru, ka saba wa Allah madaukakin sarki. Don haka wani malami yake cewa a ƙarshen wannan aya, idan sallama alaikum muslimu, in dai musulmi ya yi muku sallama, faraddu alaihi afdala mimma sallama, faruddu alaihi, wa ya masa afdala mimma sallama, ga lafuzan da suka yi nashi falala, aw raddu alaihi bi mithli, ko kuma a'a, kuma ya masa da irin lafuzan da ya faɗa mu. Sai ma ne yake cewa fa ziyaratu manduba, ya kai maka sallama sai ka ƙara, wannan ƙarin musahabi ne. Wal mumathalatu mafruḍa, amma a yi maka sallama kamar yadda irin sallamar da aka yi ma, wannan mafruḍi ne. Idan aka ce ma assalamu alaikum, alal aqal wajibi ne ka ce wa alaikum assalam. Idan baka ce wa alaikum assalam ba, ka ji kuma sallamar, kuma kana da ikon mayarwa, to yanzu sunan ka mai zunubi a wurin Allah. Idan kuma aka ce ma assalamu alaikum, sai ka ƙara wa alaikum assalam wa rahmatullah, to bayan an baka lada ta wa alaikum assalam, kuma an ɗauke rubuta ma zunubi, to sai kuma a ƙara maka lada wa rahmatullah. Idan kuma ka ƙara wa barakatu, sai kuma mala'iku su ƙara rubuta ma ladar wa barakatu. Wannan gaisuwa ita ce ta musulunci, kuma tana da falala tarin yawa. Na daga ciki wannan gaisuwa da muke ma junanmu assalamu alaikum, tana daga cikin dalilan da ke sa mutum ya shiga aljanna, tana daga cikin dalilan da ke sa mu so junanmu in dai an yi ta bisa tsarin da addinin musulunci ya karanta. Wanda ya haɗu ɗan uwa ne ya kware mai sallama, to ya fi kusa zuwa ga rahama Allah. Ashe abin da ya kamata yayin haɗuwa, ɗan uwanka na ƙoƙarin fara yi maka sallama, to kai ko sai kai ƙoƙarin riga shi.
Ma'ana a yi musabaka. Duk lokacin da ka haɗu da ɗan uwa, to ka yi iya ƙoƙarin ka wajen riga yi masa sallama, domin wanda ya fari sallama to ya fi kusa zuwa ga rahmar Allah. Dukkanin muna son rahmar Allah. Hadisi daga Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna awlan nas billah, daga cikin mutane wayanda sun kafi cancantar su zamo 'yan gidan Allah, ma'ana na kusa da Allah, man bada'ahum bis salam, wanda da haɗuwa shi ya fara sallama. Ashe akwai garabasa. Banda wannan, yin sallaman nan wa junanmu tana zama dalili na kankarar zunuban da muke yi tsakaninmu da Ubangijinmu, musamman lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka, ka yi masa sallama, ka saka masa huska, ka yi ƙoƙarin bashi hannu. Babu ruwanka da wani suna na biyu da yake da shi. Kai dai musulmi ka haɗu da shi, talaka ne ko mai kuɗi, mai mulki ne ko wanda ake mallaka, a duk wannan ba damuwarka ba ne. Duk wani suna na biyu da zai cancance shi ba damuwarka ba ne. Kai dai sunan farko kake la'akari da shi. Wannan mu ne musulmi ne haɗu da shi, to kai mai sallama, ka saka masa fuska, ka ba shi hannu, sai wannan ayyukan da kai su zama sanadiyar shigar ka aljanna. Hadisi daga Bara ɗan Azib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min musulmaini, ba wasu musulmai biyu, yaltaqiyani, da za su haɗu wa juna, fa yatasafahani, su yi musafaha, a ba da hannu a gaisa, illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa, kafaci kafin su rabu Allah ya yaye musu zunubansu. Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina, lalle musulmi, idza laqiya al mu'mina, in ya haɗu da musulmi ɗan uwansa, fa sallama alaihi, yayi masa sallama, wa akhadha bi yadihi, ya riƙe hannun shi, fa safaha, suka yi musafaha, tanatharat khatayahuma, zunubansu za su zube, kama yatanatharu waraq shajari, kama waraq shajari, kamar yadda ka san ganyen itace yana bushewa ya karkace. Allah ya samu dace. Wannan sallama ibada ce. Ko ce ibada kuma za ka ga tana da ladubba. Me ya ladubba? Kyakkyawan tsarin da addinin musulunci ya ce abin za a wannan. To sallama ma tana da wannan. Na daga ciki, an ba mu labari cikin abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yusallimu ar-rakibu ala ar-rajil, duk wanda ya zo akan abin hawa, mota ce, mashin ne, keke ne, ko doki ko raƙumi ko jaki, in dai abin hawa ne kake a kai, to za ka yi sallama ga wanda yake tafiya a ƙasa. Kar ka kalli matsayinka. Ko da kai ne ciyaman na wannan ƙaramin hukumar mulki, ka biyo a mota, sai ka ga talakan ka tsaye, bal ma masinjan ka, to ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah. Haka ake buƙata. Wannan shine ladabi na sallama ga wanda yake kan abin hawa. Warrajilu, shi ko mai tafiya ƙasa, alal jalis, in ya iske wanda a zaune, ko da ɗalibin shi ne a matsayin shi na malami, ko ɗan shi ne a matsayin shi na uba, to yayi masa sallama. Wannan shine tsari na musulunci. Wal aqallu alal akthar, jama'a da ƴan kaɗan in ta haɗu da jama'a mai yawa, to sai jama'a ƴan kaɗan ta fara yin sallama ga jama'a mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa yusallimu as-saghiru ala al-kabir, ƙarami zai sallama ga wanda aka babba. Ƙarami ana nufin ƙarami na shekaru. Idan arama zai haɗu da Malam Ali, wa zai fara yin wani sallama? Arama shi zai fara yin Malam Ali sallama. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Amma wannan da sharaɗin shi babban ya san kansa, domin wani yana ganin a shi talaka ne, wannan ƙaramin kuma masha Allah, za ka bari je in gaida Alhaji. A Alhaji shi zai fara gaida kai a matsayin ka da mai yawan shekaru, saboda ko wurin Allah kuna da bambanci. Ƙwarai kuwa, kai shekara ka 40, shi ko shekara ta 25. Akwai bambancin shekara 15 na sallah a wurin Allah tsakaninka da shi. Sai da ka shekara 15 kana ma Allah sallah sannan ya fara. Akwai bambanci ko babu? Hatta da azumi, sai da kai shekara 15 kana ma Allah azumi sannan ya fara. To wannan matsayin ana lura da shi a wurin Allah. Daular duniya mu muke lura da ita, shi Allah ba ruwa ne da ita. Wal maru, haka mai tahiya, alal qa'idi, in ya wuce wanda a zaune, annabi ya ce shi wanda zai wuce yayi wa na zaune sallama. Wal qalilu alal kathir, mun yi bayanin wannan.
Yana daga cikin ladubban wannan sallama, mutumin da za a je inda yake, kai da baka je ba, to ka ce a karanta mai sallama. Ƙwarai kuwa, ka ce don Allah ku karanta ma wani sallama, inda wani za ku je, to ku ce ina karanta masa sallama. To waɗanda ka ba wannan saƙon, sunna ce kai kai, kuma idan sun zo sunna ce su ma su iyar da wannan saƙon. Wani ya ce yana karanta maka sallama, ma'ana ya ce assalamu alaika, kai ma sai ka amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, inna Jibrila ya qara alayki salam. Jibril ya shigo ɗakin da ke baki gani, ni ina gani ne, kuma ya ce yana karanta miki sallama. Faqalat Aisha radiyallahu anha wa alayhi salam wa rahmatullah. Aisha ta ce ni ma ina karanta masa sallama, amincin Allah ya tabbata gare shi da kuma rahama Allah. Wannan shine wayewa ta addinin musulunci. In ko ga wayewa ta addinin musulunci, duk wata wayewa ƙyale ta. Haka in ka ga wasu jama'a za su je wajen wani, kai baka da damar zuwa inda yake, to ka ce wani dan Allah ku ce ina karanta wa wani sallama. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce ma Annabi, inna abi yuqri'uka salam, babana yana karanta ma sallama. Fa qala, sai Annabi ya ce wa alayka wa ala abika salam, amincin Allah ya tabbata gare ka kuma amincin Allah ya tabbata ga babanka. Yana daga cikin tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi sallama a wuri ba ji shi ba, zai maimaita sau, ba wushi yake ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hankali ya ɗauku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hankali ya ɗauku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hankali ya ɗauku. Ba amsa ba, sai ka samu wuri ka zauna. Amma haka sallama guda in kai sai ka hasala. Ku mutane ne ɗan wulaƙanci, ba daidai ba ne. Anas radiyallahu anhu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sallama, in Annabi ya sallama kai kana ko idza sallama, Annabi ya kasance in yayi sallama sallama talatan, zai sallama na sau. Wa idza takallama bi kalimatin, in ya faɗi magana a adaha talatan, yana maimaita ta sau. Hadisin nan kamar yadda malamai suka tabbatar, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya shar'anta yin sallama har sau uku, musamman in aka nemi izini ga wasu mutane ba su jiya ba, ba su ba da ansa ba, to a maimaita har sau uku. A wannan kenan. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi sallama ga wata jama'a, yana kiyaye yanayin daga sautinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo wuri ya iske akwai wasu walki a wurin, wasu kuma yana suna bacci. To shi ɗan adam ko yaushe yana da matsayi da ƙima da kuma yanci wanda ya kamata a kiyaye. Don haka ya iske wayansu suna bacci suna hutawa, wayansu kuma a farke. Waɗanda a farke suna da haƙƙin a yi sallama, waɗanda ke bacci kuma suna da haƙƙin a ba su dama su ci gaba da baccinsu. To Annabi cikin tsarinsa in ya zo, ya ji minan laili, kamar yadda wato hadisi yake cewa zai zo cikin dare, fa yusallimu tasliman, sai ya sallama sallama da la yukisu na'ima, bai tare da wanda a kwance, wa yusbiqu al-yaqzan, amma wanda a kwance kuma zai ji. Allah ku kalli wani tsari da wani yanci da addinin musulunci ya kiyaye wa wanda yake kwana. Amma kai fa yana kwana saboda abokin wasan kare, assalamu alaikum, ba ka sallama a bugi kafa ta wani ma a jata sai ya tashi dole. Wannan ba daidai ba, mu kiyaye alfarmar junan a wannan kenan. Sannan kuma idan ana tahiya ko da a tare, kila kana taya tare da ɗan uwanka ko kuna taya a group haka, sai wani abu ya shiga tsakiyar ku sai kuka rabu. Misali kana taya da abokinka, sai icce ko wani gini ko wata mota ko wani abu sai ya shiga tsakanin, sai kuka raba daga can gaba sai kuka haɗu, to an shar'anta ku sake wa juna sallama. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan laqiya ahadukum akhahu, in ɗayan ku ya haɗu da ɗan uwa ne, fa sallim alaihi, ya sallama ko ya sallama, fa in halat bainahuma shajaratu, idan wata icce ta sha makance tsakanin su, aw jidarun ko wani bango, aw rajulun ko wani duci, sun malakiyahu, sai suka sake haɗuwa, Falyusallim alaihi aidan, ya sake musallama. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ƙasar nan muna rayuwa da wayansu ce assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum. Annabi ya ce innal yahuda idza sallama alaikum ahaduhum, Yahudawa in ɗayansu yayi muku sallama, fa inna ma yaqulu assalamu alaikum, bai cewa assalamu alaikum, sai dai ni assalamu alaikum. To a daidai wannan lokacin ku ce mai wa alaikum, li'anna ma'ana qawlihim assamu, domin ma'anar maganar su ta assamu ay al-maut al-ajil, Allah ya kashe ku da sauri. Shine ma'ana assalamu alaikum, Allah ya kashe ku da sauri. To kaga wannan mummunan addu'a ce, kuma kada su yi ma irin wannan mummunan addu'a sai ka zage su. Ba a zage, saboda addinin musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne mai kula da mutuncin kowa, ko da ko wannan wanda aka ce ka kula da mutuncin kaya da mutuncin sa ya ma ba daidai ba. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, kamar yadda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, wasu jama'a na Yahudawa sun shiga wajen manzon Allah, sai suka ce mai assamu alaikum, da wace ma'ana? Sai Aisha ta fahimci abin da sun ka faɗa, sai ta ce wa alaikum assamu wal la'ana, kuma assamu ta tabbata gare ku, tsinannun albarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahalin ya Aisha, Aisha da hankali. Assalam Allah, shi fa Allah ya yana son tausasawa fi amri kulli, cikin duk Allah ya bar mu da Annabi. To inda musulmi zai zo ya wuce, sai iska wata majalisa, ga musulman ga arna, zai sallama ko ba zai yi ba? Sai malamai suka ce zai sallama. Wa zalika ta'zimu li haqqil islam, saboda girmama haƙƙin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam marra bi majalisin, ya zo wucewa ta wajen majalisa, fi akhlaqun, akwai tarkace, min almuslimin wal yahud, na musulmi da Yahudawa, fa sallama alaihi, sai musallama. To ga wata mas'ala, wanda ba musulmi ba zai maka sallama kuma sallama cikakka? Ko ni arni na muna tare da shi, idan ya wuce ya ce ma assalamu alaikum akramakallah, la sai ka ɗauka a mai ma wannan magana, sai ka juya sai ka gano ashe Allah ya sauke. To sai malamai suka ce idza tahaqqaqa ladal muslimi anna al-kafira qala lahu assalamu alaikum, in musulmi ya tabbatar da shi kayan da ya mai sallama assamu ya amfani da ita, kalmar mutuwa da gaugawa ko, to fa innahu yaruddu alaihi fa yaqulu alaikum. To shi musulmi zai ce wa alaikum kawai, zai shi ce mai wa alaikum. Yanayi na biyu, in ya tabbatar da cewa ya yi mai sallama ta musulunci ba rikici a cikin ta, to Ibn Qayyim yake cewa fallazi taqtadihi al-adillatu shar'iyya, abin da dalilan shari'a suke cewa wa qawaid shari'a da ka'ida ta shari'a, ay yuqalu lahu wa alayka assalam, sai ka ce mai wa alayka assalam. Amma wannan arni da mu ba da misali ya kafa ya ce assalamu alaikum, to sai ka ce mai wa alaikum assalam. To me yasa? Sai ma ya ce fa inna hadha min babil adli, wannan adalci yasa za mu yi musulmi wannan sallama. Wallahu ya'muru bil adli wal ihsan, shi ko Allah kuma yana umartar mu riƙa yin daidai, mu riƙa yin ihsani. Kuma in muka kalli ayan mu, wa idza quyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha, ai shi ma ya shigo ciki. Haka ne ko ba haka ba? Yawa. To idan mutum ya shiga masallaci, me zai fara da shi? Ya shiga masallaci ya iske jama'a zaune, shin tahiyatul masjid zai fara da ita ko sallama? Sai malamai suka ce Ibn Qayyim yana cewa, ko sai Ibn Qayyim yake cewa shirye manzon Allah kan in mutum ya shiga cikin masallaci sai ya je ya gaida Allah awwala, abin da ake kira tahiyatul masjid, sannan ya zo ya yi sallama ga waɗanda ya iske cikin masallaci ko da ko imani ne. Fatakunu tahiyatul masjid qabla tahiyyati ahli, kafin ya gaida waɗanda a cikin masallaci sai ya gaida masallaci. Fa inna tilka haqqullah, fa inna tilka haqqullah, ya wato ya je tahiyatul masjid haqqin Allah ne, wassalamu ala khalqi wa haqqul lahum, yan uwan shi da cikin masallaci kuma yin sallama haƙƙin su ne. Wa haqqullahi fi mithli hadha haqqu bi taqdim, a irin wannan kan za a fara gabatar da haƙƙin Allah, sannan haƙƙin wato ainihin a bayan Allah. To sai maza Da suka iske taron mata waɗanda wato manisancinsu, manisantansu ne, ko namiji da ya ga wata mace wadda manisancin shi ce, ba na yana iya aurenta, ko su mazan ko su matan sun kaga maza, za su iya musallama ko a'a? Har maka zo wucewa sai ka ga wata ƴar budurwa tsaye, za ka yi mata sallama ko a'a? Sai malamai suka ce la budda min tafriq bayna salami bil qawli wal musafaha bil yad. Abu na farko mu sani, sallama daban, kuma musafaha tsakanin namiji da mace wannan daban. Duk matar da wato take kana iya aurenta, haramun ne ka bata hannu ko gaisa. Wannan wayewa ce ta wasu daban, amma shi dai musulunci ya haramta musafaha tsakanin namiji da mace. Allah ya sa mu gane. Amma matarka kuna yi musafaha, wannan daidai ne. Haka yakka ko ƙaunarka, ko da haramun ne ka aure ta, kamar mahaifiyarka misali, wannan kan in al'ada ku ta gudana akan haka nan, to babu laifi kuna iya kuyi. In al'ada ku ta gudana, ko ba haka ba? Don ana lura da al'ada. To sai namiji ya mace sallama, sai malamai suka ce ya halatta in ka iske mace kai mata sallama, amma in an amince mai fitina, ko ba haka ba? Wata kana mata sallama tana cewa da kai ce, ko ba gane ba? Da ta zo nisa wa waɗanda ka neman ta, sai ta ce akwai wani, akwai mallam. Ya dalili ya kai ta sallama ya ko kaga in dai akwai irin wannan kira, to Allah ya sa mata ido cewa kai. Sannan ita ma tana iya maka sallama in akwai amincewa daga fitina. In kan babu amincewa daga fitina, to da Allah ka wuce kawai ka ƙyale ta. Sannan su ma mata in za su sallama ko in za su mayar da sallama, don girman Allah banda kare harshe, banda rangwaɗi. An gane ai? Allah madaukakin sarki ya hana wannan da manyan mata masu matsayi, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce fala takhda'na bil qawli, kar ku sassauta murya, fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad, wanda yake da rashin lafiya ta sha'awa a cikin zuciyarsa sai kaga ya sarai. Wa qulna qawlan ma'rufa, wani magana da kowa ya sani. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shikenan, malam, assalamu alaikum. In ma shi ya sallama, wa alaikum assalam. Wata sallama da wani namiji zai yi a cikin gida, wata amsa da za ka bashi like ma a samu ciki saboda daɗin murya. Kaga wannan bai dace ba, tana motsa hitina. Allah ya samu gane. Musafaha tsakanin namiji da mace haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la an yut'ana fi ra's ahadikum, a ɗauko bi mikhyatin, allura, min hadidin, ta ƙarhe, a soka ta ga kan ɗayan ku, ai ta bugawa sun ta shige, khairu lahu, shi yafi masa alkhairi a wurin Allah, min an yamassa imra'atan la tahillu lahu, sama da ya tafi ya shahi matar da bata halatta gare shi ba. Haka akwai haɗari. Sannan yana daga cikin ladubba na sallama, in mutum ya zo kai ya fara magana sai ya yi sallama, ko ba haka ba? Wannan ladabi ne. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nemi izini, yake cewa akwai wani a cikin in shigo? Sai Annabi ya ce ma maimakon gate, ukhruj ila hada, ka fita ka samu wannan mutum, fa'allimu al-istizan, ka karantar da shi yadda ake neman izini. Fa qul lahu, ka faɗa masa, qul assalamu alaikum adkhul, ka ce mai ya ce assalamu alaikum in shigo. Wannan mutum sai ji murya Annabi ya ce a zo a koya masa, kayan a zo sai ce assalamu alaikum adkhul. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Amma yanzu in ka zo wajen samari ka fara magana, kayan kai sallama sai ka yi tambaya ina wani, wani ka ce ina Malam Abubakar, wai sai a ce ma yana gidan Malam Salama. Kusa abin da suke yi, wai yana can wajen koyon sallama. Shi ma da ya ta ganin mutane daban-daban, sai daga baya ce a halar da ka zo musu ba ka yi musu sallama ba. To shi ne suke yi. Haka kuma idan mutum yana biyan bukatarsa, yana kashi ko fitsari, to bai halatta ya karɓi sallama.
Ko ya yi sallama ko a yi masallama. Bai halatta ya sallama, sannan bai halatta shi ɗin ya amsa sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wurin shi yana biyan bukatarsa, sai wa Annabi sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karɓa masa ba, sai da manzon Allah ya karike yayi alwala, sai ya ce ya amsa mai, ya ce ni ina kyamar ya ambaci Allah face ina kan tsarki. Haka yan uwa, ya kamata gare mu mu bi wannan tsari na addinin Musulunci mai cike da ladabi a wajen wannan ibada mai kima, mu yaɗa sallama a tsakaninmu. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi cikin ayyukan Musulunci wani aiki ne yake. Haka suka yi manzon Allah irin wannan tambaya. Shi kuma manzon Allah sai kalli yanayin wanda ya tambaya ko kuma yanayin inda ya fito. To wannan da ya zo ya tambaye Annabi cikin ayyukan Musulunci wani aiki ne yake alkhairi? Fa qala, sai manzon Allah ya ce tut'imu ta'ama, je ka sai abinci kai taba mutane. Wa taqra'u salama, in ka haɗu da mutane alamun arabta ka san su, wa man lam ta'rif ko baka san su ba, kai ta ce musu assalamu alaikum, assalamu alaikum. Akwai falala mai tarin yawa. Abdullahi dan Umar a matsayin shi na babban malami zai je ya bibi ɗalibai ne sun raka shi kasuwa. Rannan ya ɗauki wani ɗalibin shi suka je kasuwa. Tun daga farkon kasuwa sallama yake, assalamu alaikum, suwa ne, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai da aka kai kuryar kasuwa kuma ya juyo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, suka dawo gida. Gobe kuma ya sake cewa wani rakanni, ya rake shi tun da farkon kasuwa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, har zuwa ƙarshen kasuwa. Suka juyo kuma assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sai ɗalibin ne tambaye ce, akramakallahu, jiya mun je kasuwa ban ga ka sayi ba, ban ga ka sayar ba. Yau kuma mun je kasuwa ban ga ka sayi ba, ban ga ka sayar ba. Wai me yasa muke wannan? Ce wallahi muna tafiya ne domin mu gaida mutane da sallaman Musulunci. Ba sallama. Wani wai magidanci ne saboda izza, amma izza ta saban Allah, wai in ya shiga gida ne ya sallama. Shi yi sallama, mata ta zai sallama. Ina ai wulakantar da kai da ina ai wulakanci suka fara samu shi. Wulakantar sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ka shiga assalamu alaikum wa rahmatullah, su ma su ce ma wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sannan tambayoyi na al'ada sukan biyo bayan wannan sallama ta ibada ko gaisuwa ta al'ada. Da yake gaisuwa ta al'ada akwai tambayoyi ciki, ka fara gabatar da ita, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai a tambaya kwana biyu ko ma kwana uku ne ko ma mene ne, a yi ta tambaya a wannan daban. Kuma sallama ba ta hana tambayoyi ne ko gaisuwa ta al'ada. Sannan in za a sallama nan don Allah a yi ta akan yanayi na girmamawa. Wani yana muku sallama yana kawo da kai, to ba dole ba kuma ku zo bari. Bawan Allah, ka aje takaicinka daga inda ka fito da shi. In gida aka bata ma ne, to nan ba Allah ni mun kai maka. Da haka kai sallama tare da sakewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan sallaman lada, wannan sakewar sadaka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yi murmushi ga fuskar dan uwanka, lada za a baka. Kai sallama ka samu lada, kai murmushi ka samu lada, to tambayoyin da za su biyo baya lada gare su. Haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ya gida, alhamdulillah, ya da'awa a inda kuke? Muna haka ko ba mu? Kai, yau in ka tambaya da'awa ko ka tambaya da'awa ce kai. Akwai da tambayoyin da muka yi ko an daɗe ba a an yi sallama an gaisa, wani matar ka nawa? Amma da wahala ka ji an ce ya Musulunci a can inda kuke, ya da'awar, da wahala ka ji wannan. In ma ka cika wannan sai ka ga an yi maka wani suna na daban. Kuma irin waɗannan tambayoyin ya kamata mu za ku san wannan gaisuwa ta Musulunci gaisuwa ce wadda addinin Musulunci ya tsara muna, kuma gaisuwa ce ta ibada. Kuma san cewa takaita wannan gaisuwa da sallama a tsakaninmu, malamai sun ce alama ce daga cikin alamomin kusantowa alkiyama. Sallama ta yi karanci cikin mutane musulmai alama ce daga cikin alamomin kusantowa tashin alkiyama. Abdullahi ɗan Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna min ashratis sa'a, Lalle yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli, mutum yayi wa mutum sallama, la yusallimu alaihi illa lil ma'rifa, bai mai sallama sai da kawai ya san shi, inda bai san shi ba bai mai sallama. Kaga mun kai wannan lokaci ko ba mu kai ba? Haka wannan aya tana karantar da mu wannan ibada, wanda ƙarƙashin ayar za mu fahimci cewa nashrul muhabbati wal ulfa bainan nas, wato sallama tana cikin abin da take tabbatar da soyayya da zaman tare a cikin mutane. Na biyu, istihbabu ziyada fil khairi inda rajul salami, in kai sallama ka ƙara assalamu alaikum, ka ƙara da wa rahmatullah, ka ƙara da wa barakatuhu, babu wa magfiratu. Bakin uku ne, ƙarin kai yana zama bid'a. Na gaba cikin abin da aya take karantar da mu, wajibcin mai da sallama alal aqal da irin abin da aka yi maka sallama. Ya ce ma assalamu alaikum, alal aqal ce wa alaikum salam. In ka ƙara, ka ƙara lada. Abu na ƙarshe, mu tabbatar da cewa Allah na ganin duk da lokacin da muke sallama tsakanin mu, kuma tana cikin ɗabi'o'i masu kyau wanda muke gwadawa a babin mu'amala, kuma Allah zai ba mu lada a kanta. Akwai lokaci? Lokaci ya yi, yanzu da muka ne, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la